Magana ta gaskiya, babu wata riba da za su samu, sai dai ma dai da abin da zai tada ta'azzara rayuwar tasu za ta takura. Saboda yanzu a zo a ce za a biya kuɗin makaranta, ana magana akalla ba a ƙasar barka 700,000 abin da ya sama. To kuma makarantar da ba ta da ɗalibai da yawa amma tana da malamai da yawa, kaga ita ba da za ta iya biyan kuɗin makarantar malaman, in dai fassarar da muka yi abin da ake nufi kenan.
Wai shin dole sai jami'o'in nan sun samu cikakken 'yanci sa'annan su ci gaba ko kuwa?
A'a, ai yanci iri-iri ne. Sunana Abdalla Uba Adamu, ina koyarwa a Department of Information and Media Studies, Faculty of Communication, Jami'ar Bayero da ke Kano, Najeriya.
Farfesa, gwamnatin Najeriya ƙarƙashin shugabancin shugaba Tinubu a yanzu ta ce za ta ba wa jami'o'i cikakken 'yancin cin gashin kai. Me cikakken 'yancin cin gashin kai ga jami'o'i ke nufi ga harkar karatun jami'a a Najeriya?
To, har yanzu dai ba mu samu tabbacin abin da gwamnati take nufi da cikakken 'yanci na cin gashin kai ba. Ai dama yanzu jami'o'in a yanzu haka suna da 'yancin kansu. Misali, jami'o'in su suke naɗa vice chancellors ɗinsu, wato shugabannin jami'ar. Saɓanin da inda gwamnati take naɗawa. Amma yanzu abin da jami'o'i suke yi, su ne suke yin talla, su ne suke kiran mutane su musu tambayoyi, su suke tacewa kuma su suke naɗawa. Kawai illa iyaka su sanar da gwamnati cewa mun riga mun yi wa wane kaza shi ne shugaban jami'a kaza. Amma har yanzu dai ba a fitar da wani takamaimai abin da gwamnati take nufi da cikakken iko ko kuma cikakken yanci ba. Idan fahimtar da muke da ita na cikakken yanci ita ce cewa za ta janye hannunta daga tafiyar da jami'o'in, to wannan dole ne a zauna a yi nazari akan ina makomar ilimin za ta kasance, saboda jami'o'in da ba za su iya tallafa kansu da kansu ba. Magana ta gaskiya, sun fi 100 a yanzu a da ake wannan maganar, akwai gasa tsakaninsu. Saboda haka ce an ba su wani cikakken yanci, dole sai an daɗa bayanin me ake nufi da wannan cikakken yancin, me zai aiwatar.
To misali, idan an samu hakan, me zai sauya? Wace irin riba ɗalibai da iyayen yara za su samu duba da tsadar rayuwa da ake ciki yanzu?
Magana ta gaskiya, babu wata riba da za su samu, sai dai ma dai da abin da zai tada ta'azzara rayuwar tasu za ta takura. Saboda yanzu a zo a ce za a biya kuɗin makaranta, ana magana akalla ba a ƙasar barka 700,000 abin da ya sama. To kuma makarantar da ba ta da ɗalibai da yawa amma tana da malamai da yawa, kaga ita ba da za ta iya biyan kuɗin makarantar malaman, in dai fassarar da muka yi abin da ake nufi kenan. Amma kamar yadda nace, da yawa daga cikin tambayoyin da kuka yi ba mu san me gwamnati take nufi ba, takamaimai da mai da mai za ta janye hannunta a kai wanda kuma zai koma hannun jami'o'in. Sai an san wannan sannan za a san menene abin yake, wani ya zai shafi ɗalibai ga kuma zai shafi karatun.
Wai shin dole sai jami'o'in nan sun samu cikakken 'yanci sa'annan su ci gaba ko kuwa?
A'a, ai yanci iri-iri ne. Akwai yanci na cewa kai za ka je ka biya wa kanka komai da komai. Akwai yanci na kuma cewa zan biya ka kuɗin albashi saboda na san iyaye ba za su iya biya ba, amma kuma kana da damar da za ka yi ka tafiyar da rayuwarka yadda kake so. Misali, manhaja, abubuwan koyarwa, kamata a yi a ce gwamnati za ta ce to mun janye, amma yanzu ku ne kuma za ku tabbatar da ya za a koyar. Har an fara ba da wannan ma. Yanzu misali, a manhajojin kowane darasin karatu, kaso 70 na gwamnati ne, kaso 30 na jami'o'in ne. A taƙaice su jami'o'in su ne za su fito da kaso 30. To saboda haka idan gwamnati ta zo ta ce ta baka wannan yancin ka je ka zaƙulo irin abin da ya shafi yankinka ko ya shafi jiharka ko kuma ya shafi inda jami'a take, kaga an fara samun yanci. To amma kamar yadda nace, har yanzu dai ba mu san takamaiman me suke nufi da yancin nan ba. Amma yanci yana da kyau a ƙyale ka kai ka wata ya kai abin da kaga ya kamata ka yi, amma dole a dora maka kuma makarai kamar abin da ake kira oversight committee. Dole a dora maka mutanen da ko kuma wani tsari wanda zai dinga tabbatar da cewa baka wuce gona da iri ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.